Wato ƙanana yanka tun suna ƙanana kenan. Saɓanin a ce a bar su sai sun girma, abin zai zama musu wahala, su sha wuya. Amma suna ƙanana, suna yara, idan aka musu, wato zai zama an sauƙaƙa musu kenan. To wannan yana daga cikin abin da ake yi ma yaro bayan an mishi aski, wato an yi kyauta da abin da ya kai adadin nauyin gashin shi, sai a zo wato a mishi yanka kenan. Ana kiran shi sallar zuwa a wata kalma, wato shine yanka. To wannan yana daga cikin abubuwa na ɗabi'a ɗan adam, fitira ta ɗan adam wanda Allah ya halitta ɗan adam a kanta, wato shine yanka da abin da ya shahi. Kaga hatta aski shi ma za ka ga mutum ba zai bar kanshi da aski ba, ko da ba ƙaramin yaro ba, babban mutum duk lokaci yana aski. Yana daga cikin tsafta da kuma kwalliya kenan. Shi yasa a nan wurin wato Ibn al-Qayyim wato ya kawo wannan a matsayin abubuwan da suka shahi fitira, ya kawo yanka daga cikinsu kenan. Yanka ko aski da sauransu duka abubuwa ne da suka shahi fitira, ko yanka aka yawa da sauransu. Duk wani abu da zai hito maka a jiki, wato wanda yake ƙaruwa lokaci bayan lokaci, to fitira ce, ko kuma a ce abu ne da Allah ya halitta ɗan adam akan shi ya riƙa wato gusar da wannan kenan. Kaga aski, yanke akaihu da sauran wani duk gashi da yake hito mutum a jikin shi, yana aske shi. To haka kuma abin da ya shahi yanka ga ƙananan yara tun suna ƙanana a musu kamin girman su. To wannan yana daga cikin abin da ana yi ma yaro ƙarami kenan. To baya ga wannan magana ta Ibn al-Qayyim, sai mu zo mu ga abin da kuma wato zai biyo baya. Wato sai yake cewa wato a nan wurin mun samu wani hadisi wato da aka samo shi daga wani ana kiran shi Buraida. Ya ce lokacin da a musulunci ya zo, wato ya kwaɗaitar da a yi ma wato yaro yankan dabba, wato a ranar shi ta bakwai, a yanke dabba a lokacin da ya cika sati kenan. Da haka sai yake cewa an samu hadisi daga Aliyu ɗan Abi Talib, wato ya ce Annabi tsira da aminci Allah su tabbata gare shi ya yanka ma wato Hassan dabba, ita ce akuya, wato a ranar shi ta bakwai kenan an yanka mishi dabbar shi. Sai ce Fatima ta aske mishi gashin kanshi, ta yi mishi aski.